Ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Kafis da kanin labarai.
To Aisha, fadar shugaban Amurka ta White House jiya Talata ta bayyana fatan cewa Isra'ila da Hamas za su iya cike duk wani gibi a tattaunawar tsagaita wuta. Babban jami'in kula da makamashin nukiliya na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce haɗin kai daga Iran game da shirinta na nukiliya gaba ɗaya bai gamsar ba. Iran ta kakaba takunkumai kan wasu kamfanonin Amurka biyar da wasu mutane bakwai da take zargin su da rura wutar ta'addanci a yankin Gabas ta Tsakiya.
Kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotanni kuma, za a ji abin da masharhanta suke cewa bayan da ƙungiyar Serap ta yi karar gwamnonin wato gwamnonin Najeriya da ministan Abuja a kotu kan wasu makudan kuɗaɗe.
Gwamnonin jihohi, gaskiya an daɗe ana ruwa fa a ƙasa na shanyewa. Ana ba su kuɗaɗe tun daga lokacin kuɗaɗen bail out, ko kuɗaɗe sun zo ba wanda zai san yaya bayanin yadda ake kashe su, yaya ake sarrafa su, sun isa ga talaka ba a isa ba, a yadda ya kawai shikenan.
Sannan wani mai sharhi akan tattalin arziki ya yi fashin baki akan sabon harajin da gwamnatin Najeriya take shirin kaddamarwa, wanda zai shafi hada-hadar kuɗi ta hanyar ta yanar gizo, wato cyber security levy.
Suna nufi ne cewa a tattara waɗansu kuɗaɗe daga talakawan Najeriya. Duk mutum idan ya yi hada-hadar kuɗi, musamman abin da ake kira transfer na kuɗi daga wani waje zuwa wani waje, asusun kuɗi, ya yi amfani ne da electronic media, wato kafafen hada-hadar kuɗi irin na zamani na yanzu, duk waɗannan za a caji wato rabin guda ɗaya, wato 0.5 a cikin 100 na abin da aka yi transfer ɗinsa.
Yau kamar kullum a duk ranar Laraba, Murtala Faruk Sanyinna zai shigo da shirin baki, kuma a wannan makon shirin zai kawo muku ci gaban tattaunawar da Muryar Amurka ta yi da wasu gwamnonin arewacin Najeriya su bakwai waɗanda suka halarci wani taron da cibiyar nazarin zaman lafiya ta Amurka da ke nan birnin Washington DC ta shirya. To amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, assalamu alaikum. Fadar shugaban Amurka ta White House jiya Talata ta bayyana fatan cewa Isra'ila da Hamas za su iya cike duk wani gibi a tattaunawar tsagaita wuta, kamar yadda Isra'ila ta yi gargaɗin cewa za ta iya zurfafa farmakinta a yankin kudancin Rafa na kudancin Gaza idan tattaunawar ta kasa kaiwa ga sako mutanen da aka yi garkuwa da su. Kakakin Majalisar Tsaron Ƙasa ta Amurka John Kirby ya faɗa cewa bayanan tattaunawar matsayin ɓangarorin biyu na nuna cewa ya kamata su iya rufe sauran gibi da suka rage, kuma za mu duk abin da za mu iya don tallafawa wannan tsari. Rundunar sojin Isra'ila ta faɗa jiya Talata cewa sojojinta sun ƙwace iko da yankin Gaza na shiga Rafa da ke tsakanin zirin Gaza da Masar, kwana guda da suka umarci dubun dubatar Falasɗinawa da su fice daga yankin, kuma ta yi ta kai har-har ta sama. A halin da ake ciki kuma, hukumomin jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce an rufe mashigar mutane da kayayyaki na Rafa da Kerem Shalom ta kowane ɓangare, wanda hakan ya katse kayayyakin buƙata ga fararen hula sama da miliyan 2 a yankin Falasɗinun da ke fama da rikici. Jens Laerke, mai magana da yawun ofishin kula da ayyukan jin kai, ya ce, a halin yanzu ba mu da wata ƙofa ta shiga Rafa, kamar yadda COGAT ta hana mu damar shiga yankin don taimakawa. COGAT ita ce hukumar Isra'ila da ke daidaita ayyukan gwamnati a yankunan Falasɗinawa. Ya ce wannan yana nufin cewa an sake rufe muhimman wuraren shiga biyu don kai kayan agaji zuwa Gaza. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A jiya Talata, jarumar fina-finan batsa Stormy Daniels ta gamu fuska da fuska da tsohon shugaban ƙasa Amurka Donald Trump, inda ta bayyana wa masu taimakawa alkali yanke hukunci a shari'ar da ake masa a birnin New York cewa ta yi lalata da shi ta jima'i da bata so ba a shekarar 2016, sannan daga baya aka biya ta dala 130,000 domin ta yi shiru game da lamarin gabanin tsayawa takara da Trump ya yi cikin nasara a zaɓen shugaban ƙasa na 2016. Stormy Daniels ta ba da shaida na tsawon sa'o'i game da yadda ta haɗu da Trump a gasar shahararru ta ƙwallon golf ta Lake Tahoe a Nevada, yadda ya gayyace ta zuwa cin abincin dare a ɗakin otal ɗinsa, yadda ya nuna mata rashin mutunci da ji da kai, da yadda suka tattauna yiwuwar saka ta a shirinsa na Celebrity Apprentice na raha, sannan suka kwanta a gado na takaitaccen lokaci suka yi ma'amala ta jima'i, abin da Trump ya musanta faruwarsa. Lauyan da ke kare Trump, Todd Blanche, ya nemi a ayyana ba'asinta mara cancanta bayan da a wasu lokuta ta yi batsa a shaidar da ta bayar. Amma alkalin kotun kolin New York Juan Merchan, yayin da ya ce da ma bata faɗi wasu kalamanta ba, ya ki amincewa da buƙatar.
Kashin labaran na farko kenan. Kafin Baballe ya karanto mana sauran labaran, zamu buɗe taskar rahotannin namu da rahoto mai cewa ƙungiyar Serap ta kai ƙarar gwamnonin jihohin Najeriya su 36 da ministan Abuja a wata babbar kotu a jihar Legas. Ƙungiyar mai muradun al'umma dai tana zargin gwamnonin da wadaka da kuɗaɗen lamuni da aka ba su. Ga rahoton wakiliyar Muryar Amurka Rukayya Basha.
Ƙungiyar kare 'yancin 'yan ƙasa da ƙididdigar ayyuka ta Serap ta maka gwamnonin Najeriya 36 da ministan Abuja wata babbar kotu a jihar Legas bisa zargin su da gazawa wajen ƙididdigar ayyuka da suka yi da kuɗaɗen lamunin da suka karɓa da ya kai har dalar Amurka biliyan 4.6 da kuma naira tiriliyan 5.9. A ƙarar da ta shigar, Serap na son kotu ta bawa gwamnonin umarnin gayyato hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC da ICPC domin su binciki yadda gwamnoni da ministan Abuja suka salwantar da kuɗaɗen lamunin da aka ba su. Kazalika, Serap ta ce doka ta bawa 'yan Najeriya 'yancin sanin yadda gwamnoni suka salwantar da kuɗaɗen lamunin da suka karɓa. Gwamnan jihar Nasarawa, Abdullahi Esile, ya ce manufofin bin diddigin ayyuka da ƙungiyar Serap ke yi abu ne mai kyawu, sai dai ƙungiyar na aiwatar da ayyukanta ne ba bisa yadda ya dace ba.
Wanda suka yi tunanin SERAP sun yi tunani mai kyau kuma sun fito da abubuwa masu kyau, amma sai su nemi masu ilimin irin wannan aikin a sasu, wanda za su zo ne zuciyarsu farin fat, ba su da wani mummunan nufi a zuciyarsu, sun zo ne kawai su yi bincike saboda kuɗin jama'a ne ke hannun gwamnoni. Saboda haka su fara ma wani zaɓe, ina wani bashi da ka karɓa, manta da bashi, ko bashi ne ko ma menene, ko kuɗin da gwamnatin tarayya ta baka ne, kuɗi ne hakki na jama'a. Don haka suna da damar su yi wannan binciken. Sun zo ne su yi binciken tsakaninsu da Allah, ba tare da sun zo kawai su yi don su bata wani suna ba. Don suka yi haka za su samu biyan buƙata. Amma an ka zo ne da wani vindictive na zuciya cewa ai na ji kaza, wani suna kaza, wani suna kaza, don haka bari mu je mu ji. To abin da ya sa ba za su samu haɗin kan yawancin jama'a ba kenan. Kuma suna za su kai kara, sai dai su yi ta karan su, ba wani wanda zai ba tasirin da wannan karan zai yi.
Shin ko yaya tasirin shigar da gwamnoni kara da ƙungiyar Serap ta yi ganin cewa doka ta ba su kariya? Barista Haruna Magashi lauya ne mai zaman kansa.
Na'am, lallai a sashi na 308 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da kariya ga shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa da gwamnoni da mataimakansu akan cewa ba za a iya shigar da ƙara a kansu ba in dai suna riƙe da wannan ofis ɗin. To amma wannan tanadi na kariya da kundin tsarin mulki ya ba su bai hana a shigar da ofis ɗin gwamna ko ofis ɗin shugaban ƙasa a shigar da su ƙara a wata shari'a ba.
A hirarsa da Muryan Amurka, Dr. Isa Abdullahi Kashere, manazarci kuma masanin tattalin arziki a jami'ar tarayya da ke Kashere, jihar Gombe, ya ce dole ƙungiyar Serap ta yi zargin gwamnoni sun yi wadaƙa da kuɗaɗen lamunin da aka ba su, ganin cewa an sha ba su ire-iren wannan kuɗaɗen amma talaka baya gani a ƙasa.
Gwamnonin jihohi gaskiya an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Ana ba su kuɗaɗe tun daga lokacin kuɗaɗen bail out, wato a ceto a masana'antu, a ceto jihohin daga matsalolin kasa biyan albashi. Ko kuɗaɗe sun zo, ba wanda zai san yaya bayanin yadda ake kashe su, yaya ake sarrafa su, sun isa ga talaka ba a isa ba, a yadda ya kawai shikenan.
Ƙungiyar Serap dai na buƙatar gwamnoni da ministan babban birnin tarayya Abuja da su gabatar da yadda suke salwantar da biliyoyin kuɗaɗen da ake ba su, domin ta haka ne za a iya magance matsalar cin hanci da rashawa da kuma kaucewa zargi. Rukayya Basha, Muryan Amurka daga Abuja a Najeriya.
To an gaida Rukayya. Har yanzu dai ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Hafiz da kashin labaran duniya na biyu.
Babban jami'in kula da makamashin nukiliya na Majalisar Ɗinkin Duniya Rafael Grossi ya ce haɗin kai daga Iran game da shirinta na nukiliya gaba ɗaya bai gamsar ba.
Grossi ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da aka fitar a jiya Talata a Vienna, ƙasar Austria, bayan halartar wani taron nukiliya da aka gudanar a ƙasar Iran. Grossi, babban daraktan hukumar kula da makamashin nukiliya ta ƙasa da ƙasa, ya buƙaci Iran da ta ɗauki ƙwararan matakai don warware matsalolin da ke tattare da shirin nukiliyar Jamhuriyar ta Musulunci da ke haɓaka da sauri. Grossi ya ce, "Ina son sakamakon kuma ina son su da sauri, kuma ina ganin su ma sun fahimci hakan. Abin da ya kamata kenan, ya kamata a wuce nan. Wannan shine abin da na faɗa wa taron manema labarai a Isfahan a yau. Ya kamata a wuce nan. Halin da ake ciki yanzu gaba ɗaya bai gamsar ba samsam, bai gamsar da ni ba." Daga ƙarshe, a wani mataki na ramuwar gayya, Iran ta kakaba takunkumai kan wasu kamfanonin Amurka biyar da wasu mutane bakwai a makon da ya wuce da take zargin su da rura wutar ta'addanci a yankin Gabas da Tsakiya. Wannan sanarwa, wadda akasarinta ta kawai ce, tana zaman ramuwar gayya ga sabbin takunkuman da Amurka ta kakaba wa Iran a cikin wannan watan da ya wuce, da ta auna kan ɓangarorin tsaron yanar gizon Iran da masana'antun jirage marasa matuƙa. Amurka ta yi wa Iran irin wannan zargi, tana mai cewa Tehran tana goyon bayan ƙungiyoyin ta'addanci a yankin, sai dai Iran ta musanta wannan zargi. Ƙasashen biyu dai suna da gagarumin tasiri a yankin Gabas ta Tsakiya, kuma suna da alaka da ɓangarorin da ke adawa da juna a yaƙin Isra'ila da Hamas.
A gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yanzu sai rahotonmu na biyu, har yanzu kuma muna Najeriya. Bayan da wata takardar da Bankin Duniya wallafa ta yi nuni da cewa gwamnatin Najeriya tana shirin gabatar da wani haraji wanda zai shafi hada-hadar kuɗi ta yanar gizo, wanda babban bankin ƙasar CBN zai jagoranta. Cikin wata hira da abokin aikin Sarfilu Hashim Gumel, Dr. Abdullahi Gombe, mai sharhi akan al'amuran tattalin arziki, ya yi fashin baki akan wannan haraji bayan da Sarfilu ya fara da masa tambaya akan abin da ake nufi da wannan haraji, wato cyber security levy, sai ya ce.
Wato wannan haraji ne wanda ya fito daga ɓangaren mai ba da shawara wa shugaban ƙasa a ɓangaren harkokin tsaro, wato National Security Advisor, kuma ya samu sahalewar Majalisar Tarayyar Najeriya a ƙarƙashin dokoki na shekara 2024, wato kwanakin nan kenan. Kuma wannan haraji manufarsa a gwamnatance, kamar yadda waɗanda suka fito da shi suke ba da sanarwa, suna nufi ne cewa a tattara waɗansu kuɗaɗe daga talakawan Najeriya. Duk mutum idan ya yi wato hada-hadar kuɗi, musamman abin da ake kira transfer na kuɗi, ya tura kuɗi daga wani waje zuwa wani waje, asusun kuɗi, ya yi amfani ne da electronic media, wato kafafen yaɗa kafafen hada-hadar kuɗi irin na zamani na yanzu, kama daga intanet zuwa ATM machine zuwa a wayoyi da sauransu, duk waɗannan za a caji wato rabin guda ɗaya, wato 0.5 a cikin 100 na abin da aka yi transfer ɗinsa. Wato wannan misali idan muka yi shi fulla-fulla, idan mutum ya yi transfer ɗin ₦100, to za a caji naira, in ya yi transfer ɗin ₦100 za a caji ₦5. Idan mutum ya yi transfer ɗin ₦1,000, za a caji 50. Idan mutum ya yi transfer ɗin naira misali 100,000, za a caji ₦500.
To wannan abu ne da ya kamata a ce kamar gwamnati ce ta ɗauki nauyi don kare al'umma daga irin wannan asara ta kuɗaɗe. Me zai sa a ce yanzu al'umma ce za su biya, wato a biyo ta cikin haraji, a ce kuma duk da yake mutane yanzu na fuskantar matsatsar rayuwa, a ce su za a ɗaura wannan nauyi kuma?
Alhaji Sarfilu, wato tsari kenan na tsananin jari hujja. Idan aka ce gwamnati ta ɗauki matsayin jari hujja wanda ba ta waiwaye adon tafiya, to haka za ta yi ta tafiya. A gaskiya, alal hakika, komini wannan komin kyan wannan tsari, tunda dai jama'a za su biya, to an zo da matsala gaskiya cikinsa. Sabila da misali yau A Najeriya nan ana cikin hali na ha'ula'i. Yau abinci hawa-hawan farashi ya kai wajen 300 cikin 100. Hawa-hawar farashin wutar lantarki ma haka.
Dr. Abdullahi, a matsayinku na masana, me za ka ce game da ta wace hanya ƙungiyoyin fararen hula za su iya zuwa su yaƙi wannan abu, su ce su ba su amince da wannan ba, dole a janye, ko da ta fannin shari'a ne?
To ni a gani na wato bai kamata a ce ma wai sai an yi ta kai ruwa rana ba fa da talakawa da gwamnati a mulkin demokradiyya. Domin demokradiyya kullum mulki ne da ya kamata ke tafiya da ra'ayin jama'a da kuma saurarar koke-koken al'umma da kuma yin dokoki akan shawarwari da kuma nutsuwa da hangen nesa. Idan gwamnati ta yi wani abu da koda tana ganin za ta yi nasara, za ta samu alfanu, koda tunani ne mai kyau da kuma tsare-tsare masu kyau, idan ta duba ta ga cewa akasarin mutanen ƙasa ba su yarda da wannan manufarta ba, to gaskiya ya kamata ta yi ƙoƙari ta janye.
Mai sharhi akan tattalin arziki Dr. Abdullahi Gombe wata tattaunawa da Sarfilu Hashim Gumel. To kada dai a sha'afa, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka kai tsaye daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma ana iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa mita 200.5. Yanzu agogonmu a nan Washington DC.